Kaɗai ba ma dukkan mutan ƙasa. Kai ga ƙungiya tsayayya ta Buhari. Da ku ƙara haƙuri dukkan al'umma. Yau zan yi baituka nasu da ƙafiya. Wata ƙungiya ce ta raya al'umma. Ma'ana REFAN dan ɗaukaka al'umma. A ƙasar mu ta zarce saura al'umma. Aminu Ahmad Gwaranyo jan wuya. Amanar ƙasar mu ga gwarzon al'umma. Amanar Abubakar ABF na ce. Ciyaman Kano Sitar REFAN na kira. Dashi mai yawan rai na mazan jiya. Sannan Abubakar Haruna Aliyu. Ga jigo na marayu marasa gata. Hasada ga mai rabo.
Najeriya ita ce ƙasa ta 20 a duniya kuma ta ɗaya a nahiyar Afirka wajen noma da samar da abinci. Amma a halin yanzu haka ƙasar ba ta iya ciyar da al'ummarta, wanda yawansu ya tasamma sama da miliyan 180, da hakan ya tilasta shigo da abinci daga ƙasashen ƙetare domin biyan buƙatar ɗimbin al'ummarta. Watsi da harkar noma da gwamnatoci a baya suka yi ne Ummul aba'isin koma bayan da aka samu ta fuskar noma a ƙasar baki ɗaya.
Watsar da ɓangaren noma gaba ɗaya. Lokacin da ƙasar nan ta samu albarkacin mai, sai zamanto maimakon mu inganta aikin noma wanda shi da tabbas, sai muka watsar da shi, muka tura shi gefe, sai muka ɗauko harkar mai da gas, ya zamanto shi muka saka a gaba, shi ke kawo wa ƙasar nan kuɗin shiga. Duk abubuwan da ake yi na gina makarantu da hanyoyi da malamai da kuɗin mai ake yi. To sai zamanto kamar noman, tun da dama lokacin da muka bar shi ɗin ma abu ne kamar kusan da wahala yin sa. Saboda haka ba mu taho da ci gaba na zamani wanda muka ake yi yanzu a duniya ba. To saboda haka tunaninmu sai zama har yanzu cewar wannan yadda ake noma shekara 100, shekara 100, shekara 80, shekara 70 ɗin nan dai har yanzu irin wannan noman ne. Ba mu san cewa noman ma ya canja, shi ma yanzu ya zamanto kamar kimiyya na zamani da ake yi ba. So ala hayyi halin dai abin da ya sa muka bar noman saboda samun kuɗin mai da ake.
Shi kiwo da noma, a ni lokacin da ina yaro zan ce abu ne wanda gaba ɗaya jihohin Najeriya guda uku a lokacin guda uku ne a kansa suka dogara. Mu a nan arewa gyaɗa, auduga su ne abin da muke nomawa, kuma ana samun alheri saboda su ba wani mai, su suke riƙe da mu. Duk wani arziki da muke da shi daga nan muke samu, su ake ɗauka ana turawa ƙasar waje a samu kuɗin canjin da ake cewa. Da wannan noman har Saudi Arabia muke taimakawa.
Ƙasar na da ɗimbin manoma da ke noma kayan abinci iri daban-daban, sannan tana ɗaya daga cikin ƙasashen da suka yi fice a wajen noman rani da na damina. Noman shinkafa yana ɗaya daga cikin noman da gwamnatin tarayya da na jihohi suka ba shi muhimmanci, kasancewar shinkafa na ɗaya daga cikin kayan abinci da aka fi amfani da su a Najeriya, nahiyar Afirka da ma duniya baki ɗaya. Dalilin haka ne ya sa gwamnatin tarayya ta fito da shirin ba wa manoma tallafin noma da kayan aiki musamman don bunƙasa noman na shinkafa.
Abin da sa ga an fi maganar shinkafa, shinkafa, shinkafa ba ita kaɗai bace wanda na ga maka. Misali akwai alkama, akwai sauransu da yawa. To amma shinkafar kusan ita ce akan gaba. Saboda ina ganin kuɗin da ake fitar da shi a siyo da shinkafa daga waje ta shigo ƙasar nan kuɗi ne da yawa wanda ta ida gwamnati, ya zama gwamnati barazana. Kuma musamman ganin cewa shinkafar nan fa za mu iya samar ita a cikin ƙasa. Ko a inda ake shinkafar za ga cewar mafi yawanci wadda ake kawo mana, wadda aka yi shekara 20 30 ce, an ajiye ta a store, a warehouse, an sa mata chemical. So da yawa an kana duba ta gaba shinkafa wacce ta zama wani abu daban. To ko a Turai mutum ya samu shinkafar da aka yi bana ya amfani da ita, wato kamar wannan wani gata ne, sai wani ɗaurin gindi ne, sai mai kuɗi sosai. To muna da dama da ƙasar noma da Allah ya ba mu, da irin jama'a da Allah ya ba mu, da irin damadamai da Allah ya ba mu, wanda za mu iya noman nan na rani da na damuna. Saboda haka dole mu dawo, mu ci gaba da yin noman nan.
Noman shinkafa ya kasance abu ne da ke tattare da alfanu da yawa da ya ƙunshi haɓaka tattalin arzikin ƙasa da makamantansu.
An samu karuwar banda kuɗin shiga, an samu karuwar shi kansa amfanin da ake producing, wanda in kun sai waje kuma muna ana zancen in ka sai da shi waje ba da naira za ka sai da shi ba, za ka sai da shi da dala ko da euro ko da sterling pound, wanda kuma kuɗin nan ƙasar ku za ka shigo da shi, kaga ta zama mai arziki.
Ko mutum ne magidanci misalin, ko kullum a ce kana da albashi, sai dai ka ɗiba aljihunsa ka je kasuwa ka siyo. It means kullum kashewa kake, ba abin da kake benefitin kanka. Amma duk mutumin da aka ce shi zai producing ya sayar, to kuma kai abin wajen ka zai shigo.
Baya ga wannan kuma, noman shinkafa yana samarwa jama'a ayyukan yi ta fannoni daban-daban da bunƙasa masana'antu da ƙaruwar arziki.
Abubuwan da na samu ta hanyarsa, gaskiya ta aiki ban samu ba. Ina samun alherai masu yawa, wasu ma suna samu ta hanya ta mai yawan gaske, domin nakan ɗauki ma'aikata maza da mata, yara da manya, mu zo mu yi aiki, su ma su samu abin da su kula da iyalinsu. To kaga a nan ci gaba ne. Kuma noman nan misali, idan Allah ya taimake ka ka kashe 100,000 a gun Allah zai ka samu, sai ka samu 250,000. To kaga 150,000 ta tashi riba.
To ai shi alfanun noma dai na farko yanzu da muke tsaye da kai nan, kaga wannan gidan mai ne muke ciki da kai, kuma ofishina yana kusa da shi, kuma da harkar noman nan na gina shi. Saboda kaga wannan noma yana da alfanu kenan. Kuma yanzu dukka yara na babu wanda ban tura shi makaranta ya yi ba, wasu ma suna da digiri, wasu kuma suna nan suna da dai karatun da suna nan suna neman sa, duk kuma da harkar noman nan nake. Kuma na je haji akan harkar noman nan, na kuma biya waɗansu mutane sun je haji akan harkar noman nan, na kuma gina gidajena da na 'ya'yana da ni kaina akan harkar noman nan. Saboda haka ne alfanunsa ɗan kaɗan zan gaya ma daga abin da yake ciki.
Kai ta shinkafa tun da ka yafa iri, lebura yake fara cin abinci da rainon iri, sannan a zo lebura in mota ta yi haro da kana lebura yake fara shigowa, zai gyaran dais, sannan za a zo maganar in dashe za a yi dashe, yara akwai yara za su yi dashe, leburori za su yi dashe, sannan kowa ma dai na ciki.
A wannan shekara 25 da nake yi, Allah ya taimake ni na gina gida, na yi aure, har na kai da babur ɗin hawa, kuma a yanzu na mallaki jali zai kai kamar na naira miliyan 1 a ciki da nake harkoki na har yanzu a ciki.
Lawan Muhammad ya kasance tsawon shekara 30 yana noman shinkafa, inda ya bayyana irin matakan da yake bi wajen gudanar da shi.
To na farko dai, ita mallakar fili ba kowane fili ne zai maka noman shinkafa ba. Shinkafa tana buƙatar guri mai aje ruwa, mai taɓa-taɓa haka. To a nan tun daga nan manomi ya fara zaɓen gurin da ya dace a yi shinkafa tukuna. Magana ta biyu shine samar da ingantaccen iri na shinkafar kansa. Magana ta biyu, ta uku shine gyaran gonar kansa. Za ka zo da farko ka yi sassabe, in aka yi sassaben gonar a zo a yi bajiya, in aka yi bajiya a yi komi-komi, in aka yi komi-komi, to shi komi-komin nan da yin bajiyar ya danganta irin shuka da za ka yi, domin shuka iri uku muke na shinkafa. Akwai direct shuka wanda za ka bi kai rami gindi-gindi ka shuka. Akwai wanda yafa za ka yi baza za ka yi a gonar gaba ɗaya a bi shi da bajiya da mota a binne shi. Akwai wanda iri za ka rena, in ya kai sati 3 zuwa 4, sannan a zo a yi bajiyar, a yi komin, a dinga cira ana daddasa ƙwaya ɗaya ɗaya ƙwaya biyu haka.
Wannan fa?
Ya?
In an gama wannan sai?
Yawwa, daga nan da zarar an yafa ko an dasa ko an shuka, akwai maganin ciyawa. Ya kamata dama kafin ka shuka ka tabbatar ka tanaji wannan maganin ciyawa. Akan fesa kamar sau biyu ko zuwa uku. Na farko wajen share gona, idan ciyawa, in aka yi ruwan sama misali, in aikin damuna ne, sai ka bari ciyawa ta ɗan gama fitowa tukuna. In ta gama fitowa, akwai magani da zaka zo ka so ka fesa, gaba ɗaya wannan ciyawa za ta mutu. Idan ta mutu, sai a zo a yi bajiya, a shuka ko a yafa ko a reni iri. To idan dashe za ka yi ko yafawa, Zara an yafa ko an dasa, kadda ya shige kwana 5, akwai magani da ake fesawa, shi kuma sai ya hana gun fitowar sabuwar ciyawa. Sai dai ga shinkafa zallanta ba, shi ma ciyawa ba ta fito a gun ba. To amma duk da haka dai akan samu matsala wani lokacin, ko a yi tsallake ko kuma za a samu ciyawa take bijirewa wa magunguna. To daga baya idan aka samu wannan matsalar, wata ciyawa ta fito ta bijirewa can wancan magani na farko, akwai magani da za a so bayan shinkafar ta ɗaga haka sati 2 zuwa 3 dai. Ka tabbatar da ciyawa ta gama fita, ta gama tsira, sai ka zo da maganin feshi shi kuma na ciyawa, wanda shi kuma ciyawa zai kashe kawai, ba zai kashe shinkafa ba, abin da zai wa shinkafa. Sai a fesa mata. Idan ka fesa mata, sannan sai ka zo ka bata taki daidai gwargwado, ya danganta ne gonarka. Abin da ya sa ta farko ba ma sa taki, ita shinkafa a bata mai son tsafta ƙwarai da gaske. Idan ka sa mata taki da wuri kafin ka fesa maganin ciyawa na biyu, to ƙarshen ta ita ta taso, ciyawa ta taso, kuma ke raguwa a bace ba wuya ciyawa ta kashe ta. To wannan hikimar da muke bari sai shinkafa ta kai wata a sati 3 da shukawa ko da dasawa ko da yafawa, sannan sai mu fesa wannan maganin, sai mu bata taki. To kaga da ka bata a ka fi feshin nan, za ta kasance bata da kishiya, ita kaɗai ce za ta sha takinta, nan da nan za ta ɗago ta cike gun. To idan muka kai wannan matsayi shine akan samu shinkafa mara kyau a cikinta, wacce idan ka barta za ta mamaye gonarka a hankali a hankali har ta gonar ta dinga mata gare ka. To sai mu zo bayan wannan feshi mu ringa bi ɗai ɗai da ɗai ɗai, ana cire wannan mara kyau ana fitar da ita. To daga nan fa ba abin da za mu yi sai ban ruwa har zuwa girbi.
Sannan kuma ya ba wa 'yan uwansa manoma shawarwarin da ya kamata su riƙa amfani da su.
Na farko dai shine irirrika da ake kawo mana daga kamfanoni a nan dai na Najeriya, mafi yawanci gaskiya ba su da inganci. Mu manoma mu muke fidda kayan mu. In dai kana son ingantaccen iri, to ya kamata ka ringa neman ilimi a gun ƴan uwanka manoma da kasan manoman ne na gaske na gari. Musamman ni irina da kamanninmu, duk abubuwa da suka zo na gwajin noma mu ake nema. To kuma idan aka kawo mana kayan gwajin nan, kamfanoni ne, gwamnati ne, muka ƙoƙari mu jawo hankalin manoma su zo su ga irin nan tun daga farkon nomansa har zuwa ƙarshe. A nan mutum zai ga abin nan ya dace masa ko bai dace masa ba. Kuma su kansu kamfanonin ko gwamnatin suna zuwa su suka ba mu gwajin, suna tara manoma, suna horar da su yadda za su yi noma shinkafar. Matsalar mu shine manoma mafi yawanci da ka suke aiki, ba sa aiki da ilimi. Za a baka magani a ce ka sa gwangwani guda, sai ka je ka sa gwangwani shida ko biyar, wanda ke kashe gona ne. Kai kana ganin gwaninta, kai ka rage gonarka, ka rage gonarka ciyawa. To ba hikima ba ce ko kaɗan. Duk ya kamata idan za ka yi abu, ba ma noma ba, to ka nemi iliminsa. Neman iliminsa shine ribarsa. Shekarun da na nema gaya maka ina noma, ina tabbatar maka ban taɓa faɗuwa noma ba sai bara. Shi kuma bara larura ce Allah ya kawo ta, ba ni ta shafa ba, ta shafa mutane da yawa.
Shekarun baya da suka wuce, Najeriya tana amfani da tan miliyan 5.500 na shinkafa wajen biyan buƙatun al'ummarta. Ko da yake shinkafar da ake nomawa a cikin gida ba ta wuce tan miliyan 3.600, wanda hakan ya tilasta shigo da tan miliyan 1.900 na shinkafa a shekara domin cike giɓin da jama'a suke buƙata. Irin wannan shi ya taimaka wajen haifar da matsala ga tattalin arzikin ƙasar.
A Najeriya muna zancen ana shigo da fiye da kashi 70% na abin da ake ci shigo da shi ake yi. To kaga zancen ma a ce mun zama masu arziki bai taso ba. Saboda duk arzikin ka fitar da shi kake, ka kai China, ka kai India, ka kai inda suke shinkafa, ka kai musu kuɗi, kai kuma karɓo shinkafa. To kaga ko da yaushe dole dala ce tsada, because ba ka yin abin da dala za ta shigo. So wannan kaga na ɗaya zai rage aikin yi, na biyu zai kawo hauhawar farashi, na uku shi kanshi tattalin bunƙasa tattalin arzikin Na ƙasa zai ragu.
Daɗin daɗawa kuma, shinkafar da ake sarrafawa a cikin gida bata cika samun cikakkiyar kulawa ba, duba da ƙalubalen rashin wadatattun injinan zamani na sarrafawa da kuma shigo da shinkafar da ake daga ƙasashen ƙetare baya da rashin ingantaccen iri.
Waje take zuwa ta mamaye mana kasuwa. Sai i kasance gwamnati ta ba da dama a je da shigo shinkafar waje wanda sun fi mu gyara, sun fi mu tsafta, ta zo ta mamaye kasuwoyinmu. Mu kuma sai mu waye gari gashi shinkafar mun noma ta, amma ba mai saye. In ma za a saya ɗin, za a saye ta ba daraja. To wannan rashin daraja a shekarun baya kafin zuwan wannan gwamnati da muke ciki yanzu ta jawo noman ma wani sai ya bar gona haka sa haka ta shekara, saboda ka san ka noma faɗuwa za ka yi. In ma ka samu mai sayen zai saya, ku yi ta rigima da shi wajen kuɗin bayar da za ka yi da shi, shi mai maka kukan faɗuwa yi. Haka muke tafiya muna yin asara. Magana ta biyu shine tsadar kayan aikin kansa. Za ga magungunan feshi wanda za ka saya yau 1,000, in ka koma jibi sai a ce maka 3,000. Sai taki. Taki kullum shi ma ƙara masa kuɗi yake.
Kamfanoni da ake ta buɗe yanzu domin siyan amfanin gonan nan, to da Allah gwamnati ta gaya musu su dinga siyan amfanin da 'yar darajar da manomi zai dinga ɗan samun canja riga da ɗan biyan kuɗin makaranta nasa. Kar su kasance kamfanonin suna ajiye kuɗaɗen su ƙi siya, sai sun ga mun wuyata, hankalinmu ya fita daga jikinmu sannan su siya. Muna son muna dukkan ko ita kuma gwamnatin ta dinga sai rara amfanin gona.
To kowane irin ƙoƙari gwamnatoci ke yi?
Nata. Kamar yadda ake yi da za ga takin ana abin da ake cewa kawai je ka mutu ne. Da kudancin Kano da arewacin Kano da tsakiyar Kano ba yanayin su ɗaya ba, da samun ruwansu da yanayin ƙasarsu ba ɗaya ba ne, da fadamu da tudu ba ɗaya ba ne, amma sai a ce maka je kawai ka sa kaza. To duk wannan gaskiya magana ya kamata a bar shi. Kuma za mu yi magana da Kasko, na tabbatar tunda MD ɗin mutum ne mai ƙoƙari, wataƙila akwai ƙoƙarin da yake na cewar a ɗauko irin yanayin Tudun Wada da irin yanayin Ɗanbatta ba ɗaya ba ne, a auna. Ya kamata a irin yanayin irin takin da za a yi ko kuma irin takin da za a saka a Tudun Wada ba da yake da Ɗanbatta ba. Wannan da za mu yi in Allah da saboda ai kullum kamar da aka inganta abin ake. Of course suna yi kuma manoma suna siya. Yanzu ya zama cewa manoma ba su da matsalar taki. Takin bai da faɗa 5,500 na kasuwa ya cika. To an samu riba a wannan ɓangaren. Amma still kamar yadda ka faɗa akwai wannan issue ɗin za kuma mu yi magana da shi. In Allah yadda akwai analysis da ake a tabbatar da menene ya kamata kowane ɓangare a yi, za kuma in Allah yadda. Yes. Shi kuma magana iri, a gaskiya magana yanzu ba ma sai da iri mu a nan. I believe su ma yanzu ƙoƙari suke yi, haɗin gwiwa da muke da su, muna da gonaki wanda muke iri ɗin nan, musamman mun yi na shinkafa da su, za kuma su fara.
A yanzu noman shinkafa a Najeriya ya samu tagomashi da ci gaba, inda a shekara ta 2016 aka noma tan miliyan 15 da jihar Kano kaɗai ta noma tan miliyan 1.500.
Da girma shugaban ƙasa, ina tsammani a nomar na rani na shekara ta 2016 ya kaddamar da wannan shiri a birnin Kebbi, a cikin jihar Kebbi. Kuma tun daga nan ake ta yin wannan shiri, a yi noman rani, a yi noman damuna, kusan duk shekara akan yi sau biyu. A mu a nan Kano, kamar yadda ka sani, shekara ta 2017 rahoton da muka samu, akwai wani bincike da muke yi tare da ma'aikatar gona da wata hukuma da ake kira hukumar bincike da ayyukan gona ta Ahmadu Bello University Zaria da ma'aikatar gona ta ƙasa, wanda ake duk shekara akan abin da aka noma da kuma irin abin da aka samu sakamakon noman da aka yi. Ana tabbatar maka da cewar mun samu tan, abin da ake kira tan na shinkafa an noma a jihar Kano miliyan 1.500 har da wani abu, wanda in ka bi shekarun baya za ga cewa ba a kaiwa miliyan ɗin ba.
Ci gaban da aka samu ya samu alaƙa ne bisa tsarin da gwamnatin tarayya ta fito da shi na rage shigo da shinkafar da ba da tallafin kayan aiki da rungumar noman da 'yan Najeriya suka yi.
Jama'a da gwamnatin tarayya ta yi musamman ta hannun babban bankin ƙasa da kira CBN, akwai wani shiri da aka yi na ba manoma rance a Anchor Borrower Program. Sannan mu a jihar Kano akwai tallafi da yawa wanda ba na kuɗi ba, na kayan aiki wanda mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ba wa manoman shinkafa, musamman iri da maganin feshi. Sannan kuma an yi faɗakarwa matuƙa da gaske cewa ya kamata a zo a dawo noma, a dawo noma. Hukumar NADA ta yi wannan, ma'aikatar gona ta yi wannan, shi ma kansa mai girma gwamna a wurare daban-daban ya yi kira Da manoma cewa lalle lalle su karɓi abin da mai girma shugaban ƙasa ya faɗa, aka dawo noma. Noman nan za ga lauyoyi sun shigo suna yi, za ga likitoci sun shigo suna yi, injiniyoyi sun shigo suna yi, 'yan kasuwa da 'yan jarida irin ku da yawa an motsa su, wanda ba sai lalle wanda yake noma ba shi ma dawo za karɓi noman yana yi. To wannan na tabbatar samun ci gaban da aka yi na noma a wannan shekarun da ake ba zai rasa nasaba da wannan kira da gwamnatin tarayya da kuma gwamnatin jihar Kano ta ba.
Daga ƙasashen waje, yau zuwa wani ɗan lokaci Najeriya za ta zama za ta iya fitar da shinkafa ma zuwa ƙasashen waje. Wannan ba ƙaramin taimako aka yi wa manoma ba, domin da can manomi shi zai ta yaƙi da neman taki, zai ta yaƙi da neman iri mai kyau, in yayi ba wanda zai siya saboda an kawo ta daga waje. Amma wannan tsari da aka zo aka saka, aka hana shigo da ita ko aka sa tsaro sosai wajen shigo da ita, ya sa mutane suna duba cikin gida na abincinsu.
Yanda tsarin ya fito da shi, a matsayinka na manomi za a baka duk wani abu da kake buƙata da za ka yi harkar noman nan da shi. Gona ce kawai ba za mu baka ba. To saboda kuwa kai za ka nemo gonarka, kuma har ita kan ainihin gyaran gonar ma mu za mu yi maka, mu baka maganin feshi na ƙwaya, a baka iri, a baka taki, a baka famfon ban ruwa, kai hatta buhunhunan da za ka zuba amfanin gonarka duk za mu baka. To saboda haka a nan a hakikanin gaskiya in ka duba za ka ga cewa noman ya bunƙasa.
Su ma manoman sun bayyana mana irin nasu ci gaban da suka samu.
Wannan gwamnatoci na wannan lokaci suka ce suna son noman kuma ga da gaske suke yi, to gaskiya sun sake sa mu mun sake jan ɗamara akan harkar noma. Da in kana noma, in ka ɗauka za ka kai kasuwa, sai dai ka dawo da shi wani lokacin ba mai siye, ko kuma ya kasance kuɗin mota ya shi ka. To yanzu a da Allah ya sa Allah ya kawo mana wannan gwamnati wannan lokaci ta ce a noma nan, to wani zubin kamar shinkafan nan kake gani, kana ƙofar gidanka ko kana gonarka za a zo a ce ana so.
Mutari shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya fito da tsare-tsaren nan na inganta noma. Ina tabbatar maka shinkafan mu nan ba ta shige 2,000, 3,000, in dai tsada 4,000. Kuma ga ka a jibge ma, ga ta a jibge a gidanka, wani lokacin sai duka wani baka ci ba ne ba, don babu mai saye. To alhamdulillah yanzu ko dai an hana ko kuma an rage, tunda za ka ɗauki shinkafa ka je kasuwa, kai ba sai ka je kasuwa ba, muna yankan shinkafa nan har nan za a ga biyo mu da motoci kala-kala ana so mu sayar musu. Kamfanoni gida-gida suke bin mu mu sayar musu da shinkafa. Abin da muke saya 4,000 da kuɗi su gagara biya, shinkafa ya ka sami ta ne 10,000 har zuwa 15,000, fiye ma da haka ana samu.
Irin wannan ci gaban da aka samu ne a ɓangaren shinkafa ya haifar da kafuwar kamfanonin sarrafa shinkafa na zamani daban-daban. Imran Muhammad Aminu na daga cikin waɗanda suka kafa kamfanin sarrafa shinkafa a Kano wanda ya samar wa matasa da yawa ayyukan yi.
Kafa masana'anta abu ne wanda yake yana raya ƙasa, saboda kamar yadda za ka gani yanzu ka shigo ka ga yara suna aiki, banda 'yan dako masu zuwa su sauke shinkafa in an kawo ko za su ɗora in an saya, kaga wanda inda duk ba a samu wannan ba, kaga duk wannan aikin duk ba za a same shi ba. Saboda haka ina kyakkyawan kira ga wanda duk yake da dama ya zo ya nemi shawarwari, don akwai buƙatar a faɗaɗa wannan harkar ci. Harkar abinci a ƙasar nan, ba ma a ƙasar nan ba, a duniya yanzu tana daga cikin abubuwan da suke muhimmai waɗanda arziki ke ɗoruwa a kansu. Saboda haka a duba a gani abubuwan da ake sarrafawa tun daga kashu ɗin nan, tun daga shinkafan nan da waken soya da gyaɗa da roɓa-rodo da abubuwa suna nan barkatai, wanda wani ɗan gyara kawai za a yi koya.
Kamar yadda mafi akasarin harkar kasuwanci da suka shafi amfani da gona suke haɓaka a ƙasar nan, ita ma harkar noman shinkafa ta samu tsayuwa da ƙafarta. Wannan ya sa manoman shinkafa suke tunƙaho da cewa sun cika burin gwamnatin tarayya na fara fitar da shinkafar zuwa ƙasashen ƙetare.
To ga ƙungiyar mu don gyaran al'umma.
Manoma, ai ba su kaɗai ba ma dukkan mutan ƙasa. Kai ga ƙungiya